Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa, kashi na 48 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Daga can bai da ba, kasancewar da mota ya fita ya nufi gidan su Farid. A masallacin ƙofar gidan suka yi shakan suka shiga tare ya gaishe da iyayen shi. Tukun suka nufi falon shi, ya zube cikin kujera yana shafa kanshi, idanuwan shi a limshe. Yau kuma me aka yi? Farid ya tambaya yana miƙa mishi ruwa. Sai da ya buɗe robar ruwa ya shanye kan ya ajiye yana kallon Farid da idanuwan shi da har yanzu ba su dawo daidai ba. Ya ce babu, kawai dai zuciyata ce ba ta min daɗi. Yau ba dole ba Aliyu, na rasa irin riƙonka akan yarinyar nan. Kai ne kake azabtuwa amma ka fi arnan fara taurin kai da kafiya. Wallahi muddin baka cire wa ranka wannan jidalin ba, ba za ka taɓa samun nutsuwa ba. Idanuwan shi a limshe yana jingine da cikin kujera ya furta, ni ma hakan na gani shi yasa nake ƙoƙarin yin abin da ya dace. Daga yanzu insha Allah. Murmushi Farid ya saki yana faɗin ko kai fa? Ya aka yi haka ta faru? Dama ba da gaske ba ne ka tura su Abba? Har yanzu zuciyata ta kasa aminta. Murmushi Farid yayi. Ta yaya zan fara kuskuren son wacce kake masifar so Aliyu? Tun muna waje muka tattauna da Jabir. Idan baka manta ba na riga na san diary ɗinka, ko in ce wasu ɓangare na ciki. Shi ne na tambaye shi wace ce ta mayar da kai haka, wace ce ta illata zuciyarka da yawa. Ya bani labarin ku da Afnan. Na tausaya maka, ita ma na tausaya wa rayuwarta. Ta wani fannin kuma laifinka na gani. Duk irin ɗawainiya, kashe kuɗi da rashin bacci da baka samu idan Jabir ya kira ka akan matsala Afnan, ina sane kuma muna magana hakan da shi. Kai ne mutum na farko da ka karanta sakinta, amma ka nuna kamar baka sani ba. Hakan ya taɓa Jabir sosai. Ni na ba shi shawarar da ya samu mama da batun aura maka Afnan, ko da baka so. Aka ci sa'a ita ma abin da ke ranta kenan, sai dai kawu ya so ya ƙi. Muna dawowa Najeriya na je har Katsina wurin Jabir, muka tafi wurin kawu. Sai muka samu daɗin kama ashe ya je akan batun. Ban kwana a Katsina ba na dawo inda muka tsayar da cewa za a ɗaura ɗin a bar ku a hankali ku sulhunta kanku. Ko ranar da ka ce ni ba namiji ba ne in aure ta mana, a wurin plan ya zo mini. Na zaci idan ka ga za ka rasa ta a karo na biyu za ka fitar da abin da ke ranka. Amma ka ƙi, sai ma ƙoƙarin kashe kanka ka soyi da damuwa. Ganin da kai mana da sa rana, Abba yana da important meeting ne da shi. Kuma ka san Abba abokin daɗi ne. Har hirarka muka yi da daɗin yake tabbatar mana da za a haɗa nashi da naka. Kawai dama ya riga ya tabbatar maka zai amshi auren da zaka bashi ne cikin sharaɗi ɗaya. Kuma sharaɗin shine na auren Afnan. Ba ma ka san cewa tun kan ka yi wannan nazarin daɗi ya kai magana ga kawu ba. Duk sun biye mana ne saboda a samu ka sassauto, ka nuna kana so, amma taurin kai ya hana ka. Ban san kalar kishin da kake ji kan Afnan ba. Ko jikinta ne matsalar ka ne? Kar kai magana haka Farid. Idan da jikinta ne kawai nake so, ai da ba wannan zancen ake yi ba. A kanta na san so kuma a kanta na fara so. Ina son ta, ban san ma ta yadda zan kwatanta maka ba. Farid, ko ka san cewa akwai zuciyoyin da ba za su taɓa iya tsanar mutum ba? Ko me ya faru ko me aka yi? Kawai na kasa cire yanayin yadda suka yi rayuwa da Tahir ne. A karye ya magana da ya sa Farid miƙewa matso kusa da shi ya dafa kafaɗar shi. Ba za ka taɓa canja abin da ya faru ba Aliyu. Ka daina wannan tunanin, abin da ya wuce ya wuce. Ka fuskanci gaba. Abin da kawai za ka iya canja shi ne yadda za ka tafiyar da gobe. Shi ne hakan. Kai ya gyaɗa mishi yana jin sassaucin damuwar da zuciyar shi ta shiga daga yammacin. Ya jima a gidan dan a nan ya ci abinci kan ya bar gidan zuwa gida. Ko da ya isa bai same ta a falo ba, Jawahir kawai ya sama tana waya. Ganin shi ya sa ta katse da sauri tana miƙewa. Ni kam Jawahir, ba ku koma makaranta ba ne har yanzu? Ta yi murmushi, mun koma next week insha Allahu zan tafi. Tunda ai ka ce next week ɗin su kawu za su je ko?
Kai ya gyaɗa mata. "Ok, to Allah ya kai mu. Zan samu lokaci cikin week ɗin sai mu je ki sayayyar tsaraba." "Na gode," ta faɗa da murmushi. Ya gyaɗa mata kai. "Ki je ki kwanta, dare yayi." Ta gyaɗa kai kan ta juya ta tafi, shi kuma ya haura saman shi. Washe gari da safe Afnan ce tsaye a kicin tana abin kari, hankalinta ya kasu biyu. Tunaninta ya yi nisa sosai da bata ji motsin shigowar mutum ba, sai jin wucin numfashinta ta yi a gefen wuyanta. Zabura ce ta yi baya-baya, saura kaɗan ta faɗa kan man da take soya doya. Ya fusgo ta, ta ɗan bugu da ƙirjin shi. Ya matsa tana maƙale da shi. Zuciyarta na wani irin bugawa. Ɗan kwalinta ne ya zame, sumar kanta irin na shuwa ya bayyana. Ƙamshinta ya cika mishi hanci, babu shiri ya sake ta. Ta matsa baya. Ta kalli kan gas ɗin. "Kina kicin ɗin nan, kalli yadda doya ta yi baƙi. Dan na shigo, da ban shigo kan lokaci ba ban san me za ki iya yi ba." Ya furzo kalaman da sautin faɗa. Raurote da idanuwan ta ɗago tana kallon shi a ɗan tsorace. "Har yanzu ban kula ba ne." Ya ɗan yi jam ya juya ya ɗauki ruwa a firij ya fice. Ta bi bayan shi da kallo. Yana sanye da kayan sport ne, ga dukkan alamu daga motsa jiki yake. Wanda ya zame mishi ƙa'ida duk safe yake yi. Tsugunawa ce ta ɗauki ɗan kwalinta da ya faɗi ƙasa. Sai da ya fita ta tuna bata gaishe shi ba. Dama suyar ƙarshe ne kuma ya kashe gas ɗin. Sai ta sauke ta kwashe wanda ya baƙi kiran ɗin ta zuba a shara kan ta ɗora ruwan ti ta shiga fitar da abincin dining. Doya ce fara ta soyu, sai ta yi mishi miyar albasa wadda ta ji hanta. Wanka ta shiga, har lokacin bata daina jin faɗuwar gaba kaɗan kaɗan ba. Bayan ta fito ta shirya cikin wani material wanda ya yi mata kyau, purple color ne. Riga da siket ne, ya zauna mata sosai, barin ma da ta yi ɗaurin da ya tafi da yanayin fuskarta. Tana cikin fesa turare ta ji an taka ta an wuce. Ko bata ɗago ba ta san Jawahir ce. Tun daga ranar da ta mare ta ta samu sauƙin baƙaƙen maganganun da take mata, sai lokaci zuwa lokaci. Sai kuma idan tana zuwa ita ma tana towa, in har bata matsa ba sai dai ta bangaje ta ta wuce. Hakan yanzu ma cusa kai ta faɗa tana ƙoƙarin barin ɗakin. Daidai wajen ƙofa Afnan ta saurin zuwa ta tsare gabanta. "Na ga kamar kin taka dutse, baki kula ba ne ko?" Mama da Aliyu da ta gani tsaye daga bayan su yasa ta cewa sannu. Afnan za ta sake magana mama ta ce, "Afnan, menene?" "Babu mama," ta ƙarasa tana juyawa. A cikin idanuwan nashi nata suka soma sauka. Shi ma ya wanka ya sauya da ƙananan kaya da suka yi matuƙar amsashi masu duhun kala. Zame nata ta kawai ta nufi ne inda Walida da Tasi'u suke zaune. Sai da ya ƙaraso dining ɗin ta gaishe shi, ya amsa da kalma ɗaya yanda ya saba. Suna cikin karyawa suka jiyo shigowar motoci. Aliyu ne ya miƙe ya nufi waje, can sai gashi da Daɗi suna tahowa fuskokinsu a sake. Alamun hira suke yi. Miƙewa duk suka yi suna yi mishi sannu da zuwa. Ya amsa cikin kulawa. Afnan ce ta haɗa mishi nashi plate ɗin. Bayan Aliyu ya ja mishi kujera ya zauna. Murmushi yake yana jin farin ciki wanda ya jima rabon da ya ji haka. Kula da taka tsantsanin da suke yi da shi cike da so abu ne da ya manta yaushe rabon da ya samu hakan. Don ko a da da ya zauna da iyali shi ba mazauni ba ne sam. Kullum yana busy, ba shi da lokaci. Da nasarar ta zo kuma kuɗi suka zauna, sai ya rasa lafiya da kuma wannan kulawar da soyayya. Sai da Aliyu ya shigo rayuwar shi, sanadin Aliyu ya samu jinin shi kuma ya samu mata da ba zai iya fasalta ta ba. Hakika har abada ba zai daina ƙaunar Aliyu ba. Kuma ko menene ya kashe wa Aliyu baya tunanin yana da asara. Dan Aliyu mutum ne. A tare suka karya ga baki ɗaya, bayan nan falo suka da suka ɗan taɓa hira. Kan Aliyu ya fara miƙewa ya haura sama. Walida ta so da Afnan suka fita tsakar gida. Jawahir kuwa ta wuce ɗaki suka bar mama da daɗin kaɗai a falo. "Kin ga yaranki ko wayo suka yi mana fa suka watse abinsu." Ya faɗa yana kallon mama, ta yi dariya. A can waje kuwa Afnan ce ta shiga wurin flowers tana cire 'yan ciyayin da suka fito a wurin. Yayin da Walida ke bin su da ruwa suna hirarsu suna dariya. "Wayan tunanu kin kula zuwan Gwaggo da Indo wannan karan sun nutsu, sun shiga taitayin su fa." Dariya Afnan ce ta ce, "Na kula fa.
Ina ga Indo dai ta haƙura da Yaya Haidar. Ba dolanta ba. Yanzu fa har tsoron shi take, kin san mu da hukuma. Tsoro kuma? Ta tambaya don bata kula ba. Wai baki sani ba? Ina ga ranar ba nan kin je gidan Daɗi. Ranar ta fara ganin shi da kakin sojoji, kuma ranar akwai ƙazantar dai da ta yi na manta. Da ya daka mata tsawa, ba sai ga Indo na fa zirga-zirgar shiga ban ɗaki ba. Sosai Afnan ke dariya. Ai Aliyu ne akwai tsoratarwa, barin ma da kwanakin baya dariya kwata-kwata ba ta tare da shi bare wasa. Haɗa ido suka yi da shi zaune cikin balkoni daga sama yana kallon ta. A hankali dariyar ta disashe ta mai da kanta ƙasa. Da ƙarshe ma da ta soma jin kallon a jikinta, ta ce wa Walida tana zuwa, ta gudu abinta. Sai ta bar shi da tunanin abin da take nufi. Tsoron shi take ko me? Duk ya rasa ba kan shi amsa, karatun jaridar sai bai yiwu ba. Ya miƙe ya koma ciki. Sai zarya take a tsakiyar ɗakin, ta jike sharkaf da gumi. Tana ta kiran Nuwaira amma Nuwaira bata ɗaga ba. Kamar yadda ake jera mata kira bata amsawa. Tana ƙoƙarin kashe wayar, baki ɗaya saƙo ya shigo. Wannan ne layin shi ko? Shi Aliyun naki. To na rantse da Allah nan da awanni 2 idan baki same ni a adres ɗin nan da zan turo miki ba, za ki tsinci hotunan nan da bidiyos ɗin a wayar shi. Sai an ga ƙarshen zaman gidan nasu. Hannayenta biyu ta ɗaura a ka tana furta, "Na shiga uku." Bata yawo ne ba ta ji hawaye yana zubo mata tsabar tashin hankalin da ta shiga. Me yasa Bashi zai mata haka? Ana dole ne a tarayya? Ta ce ba ta so, ya ishe ta. Hakan ya ishe ta. Amma me yasa ya kasa ganewa? Kuka sosai ta fashe da shi, sai da ta mai isa ta kanta gyara fuskarta ta ɗauki mayafi ta fito. Har yanzu mama da Daɗi magana suke, don haka sumi-sumi ta fice ta nufi gate. Da alama mai gadi na zaune. Ta waje ta sanya hannu kenan za ta buɗe ta ji an kira sunanta. Razana ce ta jiyo tana kallon shi, kallon tuhuma yake jefa mata. Ganin yadda ta yi zuru-zuru da idanuwa. Ina za ki je? Diriri cewa ta yi, amma akwai wata sister Nana ta zo daga ƙasar waje kuma yau za ta wuce Maiduguri. Shi ne ta ce in je sai mu gaisa kan ta tafi. Idanuwa ya zura mata, alamun rashin gaskiya yake karanta ƙarara. A ina ne? A can hotel ɗin da suka sauka ne da mijinta da yaranta. Dama kin san wurare a nan ne? Za ki iya fita ke kaɗai har ki dawo ke kaɗai? Eh, ai ina zuwa nan garin. Zan iya zuwa, babu damuwa. Gabaki ɗaya da sauri ta fita, jin ya ce kar ta jima, idan kuma akwai matsala ta kira shi. Sai da ta yi tafiya sosai kan ta samu mashin tawo ya kai ta bakin hanya. Ta yi kiran Bolt ya ƙarasa da ita hotel ɗin. Da sauri take tafiya tana duba lambar ɗakin har ta ga wanda ya faɗa mata. Ta buɗe ta shiga kai tsaye kamar wacce aka rako da gudu. Bashi, mene maka da na cancanci haka daga gare ka? Me yasa kake son haukata ni ne? Murmushi ya saki yana ƙara zuƙar shishan shi. Zuwa ta ta zube gaban shi, don Allah ka taimake ni. Ka goge hotunan da bidiyo na da suke wayarka. Idan ma kuɗi kake so kawai ka faɗa. Amma Bashi, na tsane ka, na tsani ganin ka, bari haɗa inuwa da kai. Binciko ta ya ta faɗo jikin shi, ya fusge gyalen da hular kanta. Ya damƙi gashin kanta sai da ta ƙara. Ke ma kin san ni ba matsiyaci ba ne. Idan ke kin tsane ni, ni yanzu na fara yin ki. Hakika kuskuren ki ɗaya da kika fifita wani banza a kaina. Ko da na nuna ina yin ki ba irin wulakancin da baki min ba. A ƙarshe na same ki ta ƙarfin tuwo. Daga nan kin manta me ya faru? Ta ja sheka da azabar da take ji a kanta. Da ya sake ja da ƙarfi. Ke kika ci gaba da nema na da kanki idan buƙatar ki ta tashi har kika sabar min da kanki. Don haka dole ki ci gaba da bani abin da kike bani. Babu ruwana da zaki aure, babu ruwana da wani Aliyu. Ina fatan kin gane. Hannun shi take bubbuga tana faɗin, "Naji, sake ni. Sake ni da Allah, da zafi." Can ya ɗauke ta ya jefa kan gadon ɗakin. Yau kan ta bashi hankalinta yanda suke sheƙe a yasu. Sai da kuma komai ya kammala ta fashe da kuka tana mishi Allah ya isa. Murmushi yayi. Ina nan, ba tafiya zan yi ba, saura idan na kira ki kar ki ɗauka. Da sauri ta fice tana tsine mishi albarka. Tana zuwa wajen ta wani zara ido ta koma da baya da gudu tana makalewa jikin gini.
Daddy, ta faɗa tana ɗora hannunta da ke rawa sosai kan bakinta. Ta tabbatar sun haɗa idanuwa da mahaifinta kuma kan meeting suka yi da kan meeting suke da manyan mutane zagaye da shi suna magana. Ji ta yi kamar takun takalmi, da gudu ta sake shigewa wani lungun tana dukawa. Tuna hawaye na ci gaba da wanke mata fuska. Idan Daddy ya ganta a nan, kashinta ya bushe. Shi ne kuwa ya tsaya ya gama kalle-kallen shi kan ya juya ya tafi. Sai da ta share mintuna 30 a wurin, banda gumi babu abin da take, kan ta fito. Ƙarar wayarta ne sake razana ta, da sauri ta ɗaga ganin Aliyu. "Jawahir, kina ina?" "Ga nan dawowa yanzu, ina ma cikin Bolt." Ta faɗa tana fita daga hotel ɗin. Ta kuwa samu Bolt ya ɗauke ta sai estate ɗinsu. Haka ta shiga gidan a burkice ta wuce ɗaki. Sai da ta ganta a ban ɗaki ta rufe ƙofa kan ta sulale ƙasa tana fashewa da wani irin kuka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.